حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Alfiqhul Maliki wa Adillatuhu, wanda har yanzu muna cikin muqaddima, wadda ita wannan muqaddima, kamar yadda aka faɗa a farko, ta lazim wajabcin a riko da mazhaba ne, kuma cewar riko da mazhaban nan shine abin da magabata suke kai. Za mu tashi shafi na 78, wanda farkon shafin waƙala Ibn Taymiyya, ko Ibn Taymiyya ya faɗa, wato Taqiyuddin Ibn Taymiyya yana cewa: wa amma qaulul qa'ili, amma faɗin mai faɗa da ya ce la ataqayyadu bi ahad haula'i al-a'immat al-arba'a, ni ba zan zama na yi taqayyudi da wayannan jagorori guda huɗu ba, ma'ana Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa. Sai ce in arada annahu la yataqayyadu bi wahidin bi ainihi, in yana nufin cewa ba zai yi taƙayyudi da ɗaya ba irin yadda muke cewa mu Malikawa ne, dunar baƙina kuma bayan sauran, sai ce faƙad a hasana, ya kyauta. Bal huwa sawab min alqawlain, bari ma wannan shine daidai a cikin zantukan guda biyu, ma'ana ka ringa ciruwa daga wannan faɗin wannan malami zuwa faɗin wannan malami, amma fa ji malam Ibn Taymiyya, an gane ko? Sai ce wa in arada, in kuma mutum yana nufin anni la ataqayyadu biha kullaha, cewa ba zan yi taƙalidi da kowace ɗaya ba a cikin mazhabobin nan, ni ba zan yi taƙalidi da Shafi'a ba, da Shafi'i ko Maliki ko Ahmad bin Hanbal ko Abu Hanifa, bal ukhalifuha, bari ma duk zan saba musu, inji Ibn Taymiyya. In mutum ya faɗa haka, fa huwa mukhdi'un fil galibi qat'an, wato mutum ne mai kuskure wanda ya wannan abun a galibi yanke yayi kuskure. Me yasa? Ibn Taymiyya ya cigaba cewa izil haqqu la yakhruju an hadhihi al arba'a, domin gaskiya ba za ta fita ba daga waɗannan guda hudun fi ammati shari'a, cikin gabaɗin shari'a. To wato a ga lamba na a ƙasa ko? Mana a ina wannan magana take? A littafin Al-Mustadrak ala Majmu'il Fatawa, wanda shi a wannan bawan Allah Ibn Qasim ya tattara. To sai aka ce fa haza Ibn Taymiyata nafsuhu, ga shi wannan shine Ibn Taymiyya shi kansa, kad qala zalika, ya faɗi wannan magana cewa ba za ka faɗi abin da ba za ka Dakta, bismillah, ga guri a shigo, ai ga gurin ka ma Dakta, kuma gurin ka ana ji ko? Ga shi Ibn Taymiyya da kansa ya faɗi wannan magana, amma abin mamaki ma annahu khalafa kasiran mimma dawwanuhu, tare da cewa shi da kansa Ibn Taymiyya din ya saba da yawa daga abin da suka dawwana. Ana ji ko? Daga abin da suwa suka dawwana wayannan guda hudun. Sai aka ce ka mas'alati dalaqi salasi as-sabiqa, kamar mas'alar saki uku da ta wuce. Amin yi magana ko? Kaga ai wannan magana saki uku nan da Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal duk sun haɗu akai, ba wanda ya saba cewa an kace da matar ka sake ta saki uku ta saku, kuma ba za ka aure ta ba ta tanki a zaujen gairu ko gairaka, sai ta auri wani ka tukunna har ya sake ta sannan ka iya aurenta. Ayan gane ko? Amma Ibn Taymiyya ya ce ina, to kun san likulli jawadin kabwa. Kuma wani abin ban mamaki da a ce Ibn Taymiyya wannan mas'alar ba bayyana ta i rubuta ta bayyana koya wa ɗalibansa ita da a ɓoye a basa, to wannan babu komai. Ai mun karanta a baya can ko cewar idan za ka yi riko da wani kauli na wani sahabi ko wata mazhaba wadda ba mu'tabara ba, to sai dai ka yi tafi khasata nafsika, amma aka fito cikin al'umma ka yi fatawa da ita, ko ku a'a kai hukunci da ita a kotu, wannan ba a yarda da shi ba. Ina fatan gani. Amma fi khasata nafsika, larura ta kama a ɓoye wani bai gani ba, wannan zaka iya yi. Yau da ce ɗalibin Ibn Taymiyya ne bai same shi, algabata malam, na saki matata saki uku a cikin kalma ɗaya, ni kuma wallahi ina san matan nan. Ibn Taymiyya ce to kaga rufe bakin ka ƙara gaya kowa, amma je ka zai ta. Shikenan, da ba ya rigima da shi ba. Amma da ya ce a'a wannan shine daidai, wancan din ma kuskure ne, to a nan ne kuma inda malaman musulunci ba su yarda da shi ba. Ina fatan gani. To wa mas'alatu ziyarati qabr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma mas'alar ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allazi ajma'a almuslimuna qablahu alaiha, wanda musulmai duka sun haɗu qablahu tun gabanin Ibn Taymiyya alaiha akanta. Ai Ibn Taymiyya dai wajen ƙarshen 700, dan ƙarni na bakwai ne a haihuwa, domin 600 wani abu aka haife shi, ya rasu 725. To ai kaga Shi ya zo daga baya, ina fatan gani. Amma idan muka duba Alƙali Iyad a cikin Ashfa, wanda aka haife shi 500 da ai 476, ya rasu 544, za mu ga a cikin wannan littafi na sana Ashfa ai ya faɗi maganar ziyarar manzon Allah, cewa al'amari wanda duk musulmi sun haɗa a kanta. Shi sa ce wato ajma'al muslimuna qablahu, musulmai sun haɗu kafin Ibnu Taymiyya alaiha akan ziyarar manzon Allah. Ina fatan gani. Yawwa, saboda haka walillahi fi khalqihi shu'un. Kuma kamar yadda muka sani da kullu jawadin kabwa, wannan yana cikin kabawat na shi Ibn Taymiyya. Amma malami ne bi ma'anar kalima wanda mun sha faɗa, wanda zai ce maka Ibn Taymiyya ba malami ba ne ba, bai ma san me yake ba. Domin malaman da su sun amsa sunan su malamai sun yi shaida kan ilimin Ibn Taymiyya. Ina fatan gani. To Allah ya sa mu dace. To wa qala Ibn Khaldun, Ibn Khaldun ya faɗa ya ce wa kafa taqlid fil amsar inda haula al a'imma, wato taqlidi ya tsaya a cikin biranen malamai duka a wajen wayannan malamai guda huɗu. Wadda rasal muqallidun liman siwahum, sannan kuma da wato masu taqlidi sun yi karatu liman siwahum ga wanda ba su ba. Wasaddan nasa wa bil khilaf, mutane sun toshe ƙofar saɓani wadda ruki da kuma a tafarkun saɓani. Lamma kasura tashawubu listilahat fil ulumi, yayin da wato a rassan istilahat na ilimai suka zamanto sun yawaitu. An gane? Walamma aka an usuli ila rutubat al-ijtihadi, dan kuma abin da yasa an gajiya a saduwa zuwa darajar ijtihadi. Wani ma khushiya, da abin da aka ji tsoro min isnad zalika ila ghairi ahli, na jingina irin wannan ijtihadin zuwa wanda ba ahalinsa ba. Wa man la yusaqu bi ra'yihi, da wanda samsam ba a dace ba amma amince da ra'ayinsa ba, wala bi dinihi ko da addininsa. Fasarrahu bil ajiz, sai sauran suka bayyana da cewa akwai gajiyawa, wal iwaz da wahala, waraddun nasa ila taqlidi haula'i a kullu man ikhtassa bihi min al-muqallidina. Sanaka dawo da mutane zuwa taqlidin wa'annan, wato ga duk wanda yake banta da shi daga cikin muqallidai. Wa hazzaru, suka hana an yi tadawala taqlidahum lima fihi min at-tala'ubi, ka dinga tadawulin taqlidi saboda kana dinga yin wasa, ka ce yau ni Shafi'iyya nake, gobe Hanbaliya nake, jibi Hanafiya nake. Walam yabqa illa naqlu madahibihim, ba abin da ya wanzu sai tiratu mazhabun wayannan bayan Allah. Wa amala kulli muqallidin, wa amila kulli muqallidin bi mazhabi man qalladahu minhum, sannan kowane muqallidi yayi aiki da mazhabar wanda ya taqalidi da gare shi minhum daga cikin su, ba'da tashihil usuli, bayan an inganta asalai, wattisali sanadi habir riwaya, da kuma yadda isnadin ta ya hada da riwaya. La mahsul al-yawm, a wato ba abin da yake ya faru a yau ba, lil fiqi gaira haza wani wannan. Sai ce wa mudda ijtihad, wanda yake da awar ijtihadi li hadha al-ahad, ga wannan zamani, mardudun ala aqibihi, abin yi wa raddi ne, abin korawa ne a bisa bayansa, mahajurun taqliduhu, sannan ai taqlidi da shi kansa, wannan abu ne abin da abin kauracewa. Wa qad sara ahlul islam al-yawm, Ibn Khaldun wannan malamin wanda yake matafi ya ce malaman musulunci a yau duk sun zamanto ala taqlidi haula a'immatul arba, a bisa taqlidin wayannan ayyuma guda huɗu. To kaga malam ya ce mana mudda al-ijtihad li hadha al-ahad mardudun ala aqibihi mahjurun taqlidi, wanda ya dawo shi mujtahidi ne. To ina wannan dan bankauran mai dawo shi mujtahidi ne mutlaki? Wato abin takeicin ma da ma ya ce mujtahidi ne shi, ana ji ko shi ma kuskure ne, ba wani mujtahidi yanzu. Da ma ya ce mujtahidi ne shi, amma mutlaki mutlaki. Na fa gaya mana matsayinsa, wato wanda ya ɗauka irin ga Imam Maliku da Shafi'i ga kuma shi, matsayinsu ɗaya. Eh, matsayinsu ɗaya. Kawarira min zahabin kaddaruwa ta kadira, amma shi zai zo ya gaya ma wai shi ma mujtahidi ne. Allah ne soki. Wa qala al-Baijuri, Baijuri ya faɗa ya ce hakal usuliyun, malaman usul sun hakaito, wa jumhurul fuqaha, da jumhurin malamai, wal muhaddisin, da jamhurin malaman hadisi, bi lafazin, da wani lafazi ya fahimu sami'u, wanda mai ji zai fahimce shi, liwuduhi, saboda bayyana zancen, hatiman dole. Misal hadha al-hukm allazi huwa wujubu taqlidi imamin, misalin irin wannan hukunci wanda shine wajabcin taqlidi ga jagora daga cikin wayannan jagorori guda huɗu. Wa qala Sayyid Ali al-Haidar, Sayyid Ali Haidar ya faɗa ya ce inna lil mujtahid shurudan, mujtahidi ina da wasu sharadai, wasu sifatin muayyana, Ina da sifofi wanda suke ababan ayyanawa fi kutub usul fiqh, a cikin littafin usul fiqh. Fala yuqalu lil alimi mujtahidun, ba za a ce da malami mujtahidi ba malam yakun haizan ala tilka sifati, mutakar bai tattaro wayannan sifofi ba. Wa ma zalika, amma duk da haka, fal mutaakhiruna min al fuqaha'i, wanda suke al mutaakhiruna a daga cikin faqihai, qad ajma'u, duk sun haɗu, ala saddi babil ijtihadi, absa toshe ƙofar ijtihadi. Me yasa? Khawfan min tashattutil ahkami, saboda tsoron ka a bambanta hukunce hukunci. Yanzu bari ba ku misali. Yanzu ba gashi an faɗi wato magana saki uku a cikin kalma ɗaya ba, duk sun haɗu baki ɗaya kai, duk hudun sun haɗu. Ibn Taymiyya da ya zo ce shi bai yadda ba, malaman zamanin su ƙyale shi suka yi? Ai ba su ƙyale shi ba, a matsayin sa wani mai ilimi wanda ba sa inkarin ilimin sa. Ina fatan gani. To me zaton ka ga dan tamore a yau? Me zaton ka da shi? Shi wannan duniya har yaran sa ma yanzu ai ba sai da mai ilimin ba ne ba. Tunda da sun yarda mai ilimi ne, da a ran da aka zo zama da littafai 500, ai da ya buɗe ko? Eh, na ga wani wasan wani irin yan comedy ɗin nan, wato yana malam buɗa mana littafi, waƙa yi ta malam buɗa mana littafi. Eh, to akwai da abin takaici da abin ban mamaki ƙwarai da gaske a cikin irin wayannan abubuwan. Yanzu misali, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, duk a gurinsu as-sahabatu kulluhum udul. Dan ta more ba ta yanzu ko a nan wannan baka faɗi ba. Inda ake karɓo saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da saƙon Allah shine ta hanyar wayannan mutanen wanda Allah ya tsarkake su. An gane ko? Yawwa, ya faɗe sa Qur'ani ya kuma tsarkake su. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan. Annabi ya fasara ne ma'ana wasadan, ya ce udulan, adalai. Allah ya adaltar da sahabban manzon Allah. Sai duk sahabbai, duk malamai na duniya suka yarda da cewa to da ka zo duk matsayin mutum da girmansa za a ce siqatun, a'a ba siqatun ba, a'a wadda'i ne, a'a mutum ne munkari, munkarar hadisi ne, a'a shehun ya kutuba hadisu, a'a Shehu, amma banda sabon manzon Allah. Su da an zo to wannan za a ce a wannan lahu idrakun, ya ga annabi Muhammad, kawai magana ta kare. To saboda haka wani kuma ya zo ce a shi ba shi a wannan ɓangaren, sannan kuma mujtahidi ne fi nasu lokaci ba. Ai ka san in ba mahaukata irin sai hada ba, ba yadda za a samu wannan lamarin. To amma bara mu ji Shehu Yusuf Nabahani Ash-Shafi'i Al-Qadiri, an gane ko? Bari mu ji shi kuma ya zai ba mu amsa kan wannan al'amura. To a nan dai gashi an yi magana cewa qad ajma'u ko ala sadd babu ijtihadi khawfan min tashattut al-ahkami wa li'anna al-mazahib al-mawjuda, dan saboda wayannan mazhabobi samammu, wayyar mazahib al-arba'a qad warada fiha ma fihi al-kifaya. Duk abin da kake nema akwai a ciki. Ba wani abu da zaka zo da shi sabo a ce fuka hawan nan ba wanda ya san wannan abu, sai dai nawazil ne, ana samun nawazil kuwa. Nawazil kuma su ma da akwai usulinsu da yadda ake fitar da ƙa'idodinsu a cikin fiƙihun wayannan malaman. Ayan gane ko? Yawwa, dan wani ya ce to ai babu ba allura zamanin Imam Shafi'i ko ba allura zamanin Imam Malik, ba allura zamanin, to yaya? Suna da usul da qawaid. Za a faɗi cewa abin da ya shiga cikin wato ya shiga jikin ɗan adam ko ya shiga daga maƙogaransa ta hanyoyin nan ya karya maka azumi ko wani abu makamancin haka, duk za ka ji wannan hukunce hukuncen da sauransu. To wa qad Shehu Yusuf Nabahani ya ce wa alam, Shehu Yusuf Nabahani ya ce kai sani annahu sha'anin da lamarin kadin, kamar an tambaye shi Yusuf Nabahani, wai a wannan zamanin namu a iya samun mujtahidi mutlaqi ko ba gane ba? To sai ga abin da yake cewa, sai cewa alam, kai sani annahu qadin qada al ijtihadu mundu mi'ati sinin, ijtihadi ya yanke tun shekaru ɗaruruwa, bittifaqi ulama'il mazahibi, da ittifaqin malaman mazhabobi, allazina yu'awwalu alaihim, wayannan da ake dogaro da su, wanda ake dogaro a kansu, wahum sadatul umma, su ne jagororin al'umma, wahumatu dinaha, su ne masu kiyaye addinin musulunci. Walam yabqa likulli muslimin, ba abin da yawan ga sauran musulmi illa an yattabi'a mazhaban min hadhihi al-mazahib al-arba'a, sai dai yabi wata mazhaba daga wayannan mazhabobi guda huɗu. Li'ajzihi an fahimil kitabi was sunnati bi nafsihi, saboda bai isa ya fahimci kitabu da sunna da kansa ba. A ba nan na karanta muku maganar mai istihaba ba, Na danna muku muryarsa ko ya ce ai mace idan tana istihaba, karatu ne fa wannan, ahalari tuna an gama shi, bare su Iziya, bare su risala, duk an gama shi ba kiɗe a cikin wannan ɓangaren, cewa mace in tana haila, ƙarshen haila kwana nawa ne? In ya wuce kwana 15 yana zuwa meye? Istihara. Tana hana sallah, tana hana azumi, tana hana miji ya kwanta da matarsa. To dan tamore ce to shi a nan tana hana sallah, tana hana azumi, amma ai me ya ce? Ai za a yi sallah ko in ji dan tamore, za ta yi sallah, za ta yi azumi, amma mijin ba zai kwanta da ita ba. Me yasa? Saboda Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta yadhurna. Ka ji ban kauranci. Wai fa wannan shine mujtahidi ba. Ai ka san lalacewa ta zo mana. Wato mujtahidun kanawiyyun, can an sami kufiyun ko Abu Hanifa, an samu madaniyun Imam Malik, an gane ko? An sa duk gasu nan manya-manyan ƙasashen duniyar musulunci a wannan lokacin a cikin Hijaz. To ya kuma ga wani kanawi. Allah ya soke. To saboda haka fa yakunu qad ittaba kitaballahi ta'ala wa sunnat rasuli muqallidan fi fahmi ma zalika al-imam. Sai zaman to idan zaka bi kayi taqlidi da wani malami a cikin wayannan, to ka bi littafin Allah, ka bi sunnan manzon Allah, amma kayi taqlidi da wannan malami, wa man tabi'ahu min ayyamati mazhabi, da wanda ya bi shi daga cikin jagororin mazhabarsa, allazina talau ala kalamihi jilan ba'da jilan, wannan da suka tsinkaye kan maganarsa zamani bayan zamani, wa dabbaquhu ala adillatil kitabi was sunnah, suka kuma dabbaka shi a bisa dalilan alqur'ani da hadisi a kabilan ba da kabilan, wato zamani bayan zamani. Fama ra'auhu muwafiqan laha min ahkamil mazhabi, abin da suka ga ya dace daga cikinta na daga hukuncin mazhaba, ko aksaru, kuma yawan sa da haka yake, to qabilu, sai su karɓe shi, wa asbatu, su tabbatar da shi, wa atamadu, su dogara da shi. Wa ma ra'au mukhalifan, amma abin da suka ga ya saba, wa huwa an-nadhrul qalil, ana samun dan abin da aka saba din, amma dan kadan ne, dan cim. A ce wannan malami yayi riko da wata mas'ala wadda ba shi da dalili a kanta, ko kuma dalilinsa mai rauni ne, ina fatan gani, yawwa, dalilinsa mai rauni, an samu wani dalili wanda yake ya fi shi ƙarfi. To wannan annadrul qalil, in an sami irin wannan, to zayyafu, sai wayannan ɗaliban, wayannan malaman sai su je su jabuntar da wannan, wa da'afu, su rauna shi, ja'ilina mahadda nazarim kitaballahi wa sunnat rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su sanya wato masarayar ganin su shine littafin Allah da kuma sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ma lam yakhruj anhuma min al-ijma'i wal qiyasi, abin da kuma bai fito daga gare su ba na daga ijma'i da qiyasi, bidun mahabatin, ba tare da wani soyayya limamin ga jagoran su ba, wani man wafaqahu ala qawlihi ad-da'if, da kuma wanda ya dace da shi a sabancansa wanda yake mai rauni, mimman ja'a ba da min ayyin matiyam, daga wanda ya zo bayan sa daga cikin jagororin su. Saboda haka fal ummatul muhammadiyya walillahi alhamd, al'umma annabi Muhammad sallama, muna yi wa Allah godiya, lam takhruj bi iqtida'iha bi haula a'imma, bata fita da take yin koyi da wayannan jagoran, bata fita an ittiba'iha li kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam ba, bata fita daga bin Allah da kuma bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma lijtihadu, to ga wata magana kuma har yanzu bai gama ba. Shehu Yusuf Nabahani aka ce algaba ta malam, akwai fa wani yana nan a kulle, shi a gurinsa an tambaye shi ya matsayinsa na ilimi, ya ce mujtahidi ne mutlaqi. Mujtahidi, wato nauyin wannan magana fa mai girma ne jama'a, sai za ku zana ina yawan maimaita shi. Mutum ya da'awa jama'a, ko malami ka fito a cikin malamai ƴan uwanka, an gane ko, ka fito ka ce ni wane ne, ni ne gangaren, ni ne masanin abu kaza. Ai wannan babu hankali a cikin wannan maganar. Ilimi tawaru aka san shi da shi, ba a san mutum da nuna cewa sai shi ba. Na sha maimaita mana, baka taba da'awar kai ɗin nan sai kai Allah ya baka ba. Kuma wani abin ya maimaitu, an yi shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Na baku labarin kisar Ibn Arabi. Ibn Arabi ba a sufi, babban malamin nan wanda ya rasu 630 da wajen bakwai ko da takwas. Wannan malamin ɗaya daga cikin manyan malamai ne na addinin musulunci, an gane? Kuma a kamar yadda za mu ga littafansa ma, mu 'yan ƙanana ma malamai sun hazzarar da mu wajen karanta littafansa, sai an nemi wayanda suke da izini, an san kuma littafan da za a karanta a cikin littafansa. Saboda me? Mutum ne wanda yake yana da zafin sufanci ƙwarai, wasu zantukan nasa ba a iya gane su, ina fatan gane.
Shi sa wasu daga cikin wanda suke gaba da sufanci suka tsani sufancin ta ɓangaren sa. Yanzu Ibnu Taymiyya, Allah ya masa rahama, a cikin Majmu'ul Fatawa yana ba da labari a wani gurin cewa da shi mashgufin ne bi hubbi Ibn Arabi, yana son Ibn Arabi. Yace amma da zamani ya kai zamani, ya duba littattafansa ya ga abubuwan da ke ciki, sai ya zama bayi da wanda yake gaba da shi a cikin sufaye irin Ibn Arabi. Kuma ya cika littafin nasa da raddi ga Ibn Arabi. Saboda Ibn Arabi malamai sun yi saɓani da yawa a cikinsa, an gane ko? Yawa, amma mafi yawa sun jingina lamarinsa zuwa ga Allah, domin ilimi masanin ilimi ne na kowane irin fanni. An tambayi Izzuddin dan Abdulsalam, sultanul ulama'i, aka ce akram kallahu, me kake faɗa game da Ibn Arabi? Sai ce Ibn Arabi huwa alamu bi kulli fannin min kulli zi fannin. Duk wani ma'abocin fanni, to Ibn Arabi ya fi shi sanin wannan fannin. Misali, ba ana cewa nahawu Sibawaihi ba? To Ibn Arabi ya fi Sibawaihi sanin nahawu. An gane ko? Yawwa, duk irin yadda ka ji kowane ma'abocin fanni, to Ibn Arabi gaba yake da shi a wannan fannin. Sannan bayan nan, kan mu manta fa, Ibn Arabi, kun ji labarin shekarunsa ko? An samu a cikin rubutansa ya faɗo su abubuwa da yanzu muke ganin su da idanmu. Irin jirgin sama, duk ya ba da labarin akwai lokacin da za a zo jirgin sama a dinga tashi da mutane. A zamaninsa ba. Ya ba da labarin irin magana lokacin maganar telefon, duk irin wayannan abubuwan duk an samu labari daga Ibn Arabi ya faɗi su, akwai zamani zai zo wanda za a samu irin wannan abun, kuma gashi mu mun gani da idan mu. To Ibn Arabi ɗin nan, ana ji ko? Sai aka ce da shi Izzuddin, aka ce aka ramaka Allah, ba wannan muke tambaye ka ba. Me matsayinsa? Sai ce ukhtu fihi bainal qudbaniyya wa zandaka. Yace an yi saɓani tsakanin ma dai kudubi ne, an gane ko? Kudubi wanda ba sama da shi. Ka san an ce kudubi a cikin waliyai sufaye, ɓangaren wani terminology ne, ba iya fa na sufaye ba ne kadai, domin ya zo a cikin hadisai. An gane ko? Yawwa, saboda haka wannan kudubin shine shugaban waliyan zamaninsa. An gane? Sai ce an yi saɓani ko dai kudubi ko kuma zandaka. An fahimta ko? To saboda haka Ibn Arabi yana da abubuwa da yawan gaske, amma ɓangaren ilimi ina da wani littafi ya fi girman arkau, amma kun san me a ciki? Sunayen littattafansa ne kawai. Wallahi sunayen littattafan da ya rubuta ne. Majmu'at mu'allafati Ibn Arabi, kawai sunayen littattafan da ya rubuta, yayi littafi mai suna kaza, juz'i kaza, shafi kaza da sauransu. An gane ko? To saboda Ibn Arabi a irin wannan matsayin nasa, dan mu gane ilimi ba a da'awarsa, duk yadda Allah ya baka, to kawai ce wa qul rabbi zidni ilma. To amma Ibn Arabi da kansa sai ya zo ya hau jirgin ruwa, ga wata dattijuwa kusa da shi, yana tafe, ita dattijuwa tana cin goro, sai Ibn Arabi sai kogi ya girgiza, kun faɗin ta motsa. To aka dai samu daidaito, sai Ibn Arabi sai ce kai kogi, idan kai kogin ruwa ne to fa ka sani kogin ilimi ne a cikinka, eh, ka nutsu. To ai jama'a, a wannan bayanin da muka yi na irin wannan ilimin nasa da sauransu, an ya faɗa ba matsala ba ne ko? To amma yana faɗa wannan magana, sai wannan baiwa Allah dattijuwa sai take cewa a'a manya, ashe da kogi na muke tare da ban sani ba. Ta ce ta kawo kuɗa mana neman malami zan mu tambaya. Sai ta tambayi me yake so a baki amsa. Ta ce mace ce take tare da mijinta, suna zaune ana zaman lafiya, kawai sai mijin nan ya juye sai kuma rago, yanzu yaya aurensu? Sai ce to wannan dai ban san amsan nan ba. Eh, sai ce to tambaya ta biyu kuma, mace ce ita ma tana tare da mijinta, kawai sai mijin nan sai ya juye sai kuma dutse, yanzu ya za a yi? Sai ce wallahi ban san wannan ba ma. Sai ce ah to amma kana kogin ilimi algaba ta malam, ai bai kamata a ce wayannan yan tambayoyi yan wanda ba su da abin da muka ce baka san su ba. To sai ya matsa, to Allah da annabi, tunda hakkin abin nan da alama kin san wannan amsa ga ya min, dan ban taba ji ba, ban taba sani ba. Sai to sai dai to ita kuma wannan baiwa Allah, an gane ko? Ai kaga tunda take magana da waliyin Allah, to ita ma ba san wace ce ba. An gane ko? Sai take cewa to malaman ka nawa ne? Ita yayi karatu wajen malamai guda 100 ba ɗaya.
Wata ruwaya kuma dubu ba ɗaya. Sai to abin da nake so sai dai ka sani ni ce ta ƙarshe ka tsuguna kai mun tambaya. To malamin da yake ba mu wannan tarihin sai ce kaji kai abin kunya, mace ce mata zama ta ƙarshe. Eh, to saboda haka sai ce to sake cewa to Allah a taimaka a gaya mun amsan nan. Sai ai wannan abu a fili shi a Qur'ani dai amsa take. Eh, saboda ita mata ai ba aure tsakanin rago da dan adam. Saboda kawai za a ɗauke shi saki ne. Wal mutallaqatu idrabasna amsan salasa quru. Sai ta jini uku shikenan, ta yi tsarki uku, ta ce aurenta. Ba aure tsakanin dan adam da dabba. Sai ce to kuma dutse fa. Ita ma Qur'ani take. Wallazina yutawaffawna minkum ne wa yadhuruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin. Saboda haka abin da za a yi sai a je ita wannan dutse dama abu ne mayyiti. Tunda mayyiti ne matacce, to ai magana ta riga ta kare. Saboda haka shikenan ta iddata ta gama ta je ta yi aure. To wannan yana nuna mana cewa a harka ta ilimi baka da'awa in dai mai hankali ne kai. In ku akwai tabuwa to wannan ba abin da zai hana. Eh, ba abin mamaki ba ne mutum ma ya fito ya tana cewa ya fito yawo gaba gadi. To ya ga wannan duk tabuwa ce take sawa, ba hankali ba ne ba. Allah ya sa mu dace. To saboda ga abin da yake cewa shi kuma Shehu Yusuf na bayani ya ce amma ijtihadu, amma shi ijtihadi fala yadda ihil yawma illa muhtallul aqali. Kaga magana ba ni na faɗa ba shi. Ba mai da'awar ijtihadi a yau in ba mai tababbe ba, muhtallul aqali kenan, mahaukaci. Muhtallul aqali wa dini, mahaukaci ma'ana ba shi da hankali cikakke, sannan addinin sama babu. Kuma dama nan din ya yake ciki. Eh, akwai addini ga wanda zai ga annabi magana? To illa min dariqil wilayati. In kaga mutum ya da Awal ijtihadi to sai ce ta hanyar wilaya. Irin suwa? Irin su Imam Suyuti kenan. Kaga Imam Suyuti a zamanin sa wanda ya rasu shekara 911, ai kaga ya da Awal ijtihadi. Ya da Awal ijtihadi. Kuma a da'awarsa da ya ta ijtihadi ai yayi istisna'i. An gane? A cikin littafin sa at-tahaddus bi ni'matillah ya faɗi cewa a wato abin da yake hana a wannan zamanin nasu ba irin zamanin ba, ana ji ko? Yace a wancan zamanin nasu abin da yake hana a yi da'awar ijtihadi shine rashin sanin mutane da wato da ikhtilaful fuqaha'i da hadisan manzon Allah da kuma rashin sanin Arabiya. Sai to amma a yau mata ta adimul ardi a'lamu bil arabiyyati minni, sai ce illa an yakuna al hadir aw qudwan maktuman aw waliyan min awliya Allah ta'ala. Ukun nan ya istisna'i. Sai ce sai dan ya zama to annabi hadir ne ko kuma wani qudubi ko kuma wani wali oyayye. Yace wayannan su ne kadai suka fi sanin Arabiya a yau. To sadaka in irin wannan ne, wannan ba matsala ta ɓangaren wilaya kenan. To Allah ya samu dace. Saboda sai ce kamar qala Shehul Akbar ka Muhyiddin, kamar yadda Shehul Akbar ya faɗa Muhyiddin, wato Ibn Arabin kenan wanda muke magana. In ka suna cewa Muhyiddin Shehul Akbar, to ana nufin Ibn Arabi as-Sufi da muke magana su yanzu. Wa qala Munawi, Munawi ya ce wa yajibu alaina, ya wajaba gare mu an nata kida mu kudirce annal mata cewa jagorori al-arba'a guda huɗu, wasu Sufyanani da Sufyani ibn Uyayna da Sufyan sauri wal Auza'i da malam Auza'i wa Dawud az-Zahiri wa Ishaq ibn Rahawayhi wa sa'ir al-a'immati da sauran jagorori ala hudan, sana kan shari'a. Wala iltifata liman takallama fihim bima hum bari'una minhu, babu waiwaye ga wanda ya magana a cikin su da abin da suke kubutattu gabaransa. Wasahihu, zance mafi inganci, wifaqan lil jumhur, dacewa ga jamhurin malamai, annal musiba fil furu'i wahidun, wanda yake dacewa a cikin mas'alolin fiqh guda ɗaya ne. Walillahi ta'ala fi ma kama alayhi amaratun, sannan kuma akwai wato alama a cikin abin da ya hukunci akan sa ga Ubangiji madaukakin sarki. Wa annal mujtahida, shi mujtahidi kullifa bi isabati, an kallafa masa idace da wannan daidai din. Wa anna muqdi'ahu, wanda kuma ya kuskurewa daidan a cikin mujtahidai, la ya asamu, ba za a ce yayi zunubi ba, bal yu'jaru, za a bashi lada ɗaya ne. Faman asaba, wanda ya dace, falahu ajran, lada biyu. Wa man akhta fa ajrun, wanda kuma ya kuskure lada ɗaya ne. Sai ce na'am, haka zancen yake. In qasura al mujtahidu asima, Idan mujtahidi ya zama mujtahidi sai ya takaita bai bincike yadda ya kamata ba, to yayi zunubi ittifaqan wajen malamai. Wa ala ghairil mujtahidi, amma wanda ba mujtahidi ba irin mu, wajibin sa an yuqallida mazhaban muayyanan, yayi taqlidi da mazhaba wacce take sananniya, wa qadiyatan, da kuma a qadiyar ja'al hadis, wato ja'al hadisa isanya hadisi al ikhtilaf rahmatan jawazu al-intiqal min madhhabin li akhara. Wannan hadisin ya nuna cewa zaka iya ciruwa daga wannan mazhaba zuwa wata. Wasayihu inda shafi'iyya jawazuhu, mafi zance mafi inganci a wajen shafi'awa shine halaccin haka, lakin la yajuzu taqlidu sahaba, sai dai bai halatta kamar mutum ya taqlidi daga sahabban manzon Allah ba, wa kaza tabi'ina ko tabi'ai, kama qalahu Imam al-haramaini, kamar da wato a Imam al-haramaini al-juwayni ya faɗa, min kulli man lam yudawwan mazhabu, ga duk wanda ba dawwan mazhabarsa ba. Fayamtani taqlid ghayr al-arba'a, saboda a taqlidin wasu guda hudun nan abu ne wanda yake haramun fil qada, a cikin wato alqada, wajen alƙalanci, wal ifta, da kuma ba da fatawa. Shine magana da muka yi ko idan zaka yi faɗi wata mas'ala ko zaka yi amfani da wata mas'ala wadda take wajen mazahibul arba'a, to sai kai abinka a cikin gida kai kadai. Amma dai a alƙalanci ba zai yi ba, a ba da fatawa ba zai yi ba. La'anna al-mazahib al-arba'a, domin mazhabobi guda huɗu, intasharat, ta yadu, wata harrarat, ta kuma rairayu, hatta zahara taqayyid mutlaqiha, har sai da wato taqayyidin mutlaqinta ya bayyana, wa takhsisi amiha, takhsisin aminta ma shi ma ya bayyana, bi khilafi ghairihim, sabanin wasunsu, linqiradi atba'ihim, saboda karewan mabiyansu. Wa qad naqala Imam ar-Razi rahimahullahu ta'ala, Imam ar-Razi ya kaito, Allah ya jin kai gare shi, ijma'al muhaqqiqina, cewa muhaqqiqan malamai sun haɗu ala man il awami min taqlid ayani sahaba, cewa an hana ammawa taqlidin ayani sahaba, wato ɗaiɗaikun sahabbai, an gane ko, wa akabirihim, da kuma manyan su, in ta hazanci ya kare. An gane ma'anar taqlid ayani sahaba? Akwai wata mas'ala wadda a lokacin an ta yawo da ita da yawa, musamman Imam Sawi ya kawo ta cikin tafsirinsa da yawa, an gane ko, ƙarƙashin la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima ha aqattum al-ayman, ko ba kasa qulubukum ba, aqattum al-ayman. Ana ji ko? A istisna'i ce ba Allah ya ga manzo Allah ba, wala taquluna shay'in ni fa idza lagadan illa insha Allah, ko yanzu kace a in kace wallahi sai wato rantsuwa dai mun sani guda nawa ce, kala nawa ce, huɗu ce ko, yaminan tukaffara ni ko, wa yaminan kuma la tukaffara ni. Akwai yaminul lagawi da kuma yaminul gamus. Yaminul lagawi ita ce fasara bi take ita. Fasara na Aisha ta ce idan mutum irin rantsuwar da mutane suke yi, bala wallahi, la wallahi, wannan yaminul lahu ce, a yaminul lagawi ce, an gane ko? Imam Malik ya ce ma'anar yaminul lagawi shine mutum ya yi rantsuwa kan abin da ya tabbatar da abin nan ya tabbata shi a gurinsa haka ne. Misali, ka raka abokin ka zai tafi zuwa Kaduna, ko ka raka shi je tasha, ya hau mota, kuka yi baibai da shi ya wuce, kai kuma kana gida, kana dawowa gida sai aka tambaye ka wai na wani ne, sai ka ce ya tafi Kaduna. Ashe suna tafiya, kafin su je suka ce ai hanyar nan ba kyau, sai suka sauka, ya hau a da sauƙi sai da gida. Sai wani shi ta inda ya bi daban, kai wata inda ka bi daban. Bayan an ja lokaci mai tsayi wanda kake ganin ai ya cancanta daga tafiyan nan zuwa yanzu sun je Kaduna, sai ka ce a haba, ai tun yaushe ni fa narka shi ya hau mota, kai wallahi yana Kaduna. An gane ko? Wallahi ya tafi Kaduna, ni na je na kai shi sai da ya shiga mota sannan dawo. To wanda yake jin ka bayan shi ya gan shi a gida yanzu zai ɗauke ka makareci, ko ba haka ba ne ba? Kai kuma ka rantsa ne a bisa abin da ka san da hakikarsa, ka rantsa ya kansa. To wannan shi ake kiransa yaminul lagawi. Wannan shine la yu'akhidhukum Allahu bil lagawi fi aymanikum. Amma ita kuma wayannan rantsuwa guda biyu da ake musu kafara su ne wanda suke alal birri wa alal hinsi. Misali sai kace wallahi, wato yanzu kamar muna masallacin nan ko, sai ce wallahi ba zan fita daga masallacin nan ba sai mun yi sallar isha. An gane? To sai kawai uzuri ya kama ni sai na fita. To yanzu sai na kafara. An gane ko? Yawwa, an gane magana yanzu? Yawwa. Ko gwamnati a kai wallahi yau da zuba ba ta ne ba zan ba, sun ce kai sai na shiga gidan sarki yau ɗin nan. Kaje ka ga fadawa mala, Ka zaga can ma sun toshe, can ma ka zaga sun toshe. Ana ji? To dai gidan sarkin nan bai shigo ba. To saboda haka yanzu ka fara ta kama ka. Ayan gane ko? To yanzu wannan abin da ka faɗa sai aka ce akwai sassauci. Idan ka ce yanzu kamar da na ce sai an sallar isha, bayan na ce wallahi sai an sallar isha zan fita daga masallacin nan, sai na ce insha Allah a haɗe. To yanzu ko da uzuri ya kama na fita kafin sallar isha ba komai, saboda insha Allah nan ta warware min abubuwa. Amma sai ban faɗa ba, to azumi ya kama ni, kafara ta kama ni. An gane ko? To yanzu sai ka ce, kuna ji ko? Sai ka ce wallahi sai na shiga gidan sarki insha Allah. Ka je baka shiga ba, ai ba matsala ko? Yawwa. Amma yanzu da ka faɗa a nan wajen sai ka ce wallahi sai na shiga gidan sarki yau ɗin nan, sai ka tafi ka zaga ka zaga, sai da ka ga ko ina an toshe ƙofa, sai ka ce to insha Allah. Yaya wannan insha Allah ta yi? To akwai kauli daga Abdullahi bin Abbas ta yi. Ina fatan gani. Saboda a nan ne magana da Imam Sawi ke faɗa bai halatta a yi taƙalidin sahabban manzon Allah a cikin wata matsala makamancin irin wannan ba. Ina fatan gani. Yawwa, in aka duba Sawi za ga wannan zancen. Saboda wannan shine maganar. Kaga tunda fuqaha sun haɗa kan cewa sai ka yi istisna'i muttasili ba munfasili ba. Yawwa, shi wannan munfasilin ai ba zai yi ba. To a nan wajen Ibn Arabi, a Ibnul Arabi al-Maliki, wanda ya rasu 543, an gane, malamin alƙaliyar, shi kuma a cikin Alƙabas ya kawo wani tarihi, an gane ko, da ya zo kan maganar rantsuwa ɗin nan, sai ce ya je garin Baghdad, ya shiga kai Madinatul Salam, sai ce sai na shiga, ice da na shiga garin, ana ji ko? Ice wallahi na yawo da rana ban ga mace ba kwata-kwata a garin nan. Adadin zaman da ne a cikin garin ban ga mace ba da rana, sai ƙananan yara. Na ce Allah sarki, shekara 50 kenan a Kano, ko ba haka ba? Shekara 50 kenan a Kano, ana ba mu labarin cewa da rana ba mata. Idan ba a je unguwa da asuba ne kafin rana ta fito, ko da magariba kafin dare, kafin sallar magariba an je an gama. Amma da rana tsaka ka gama mace babu wannan baki ɗaya a cikin garin Kano. Saboda haka Ibn Arabi yana ba da labari a cikin littafin sa Alqabas cewa da naje wannan garin sai na ga ba na ganin ba mata kwata-kwata a cikin wannan garin. Yace ina shirye-shiryen zan bar garin, sai na je ɗakin teloli. Kaga ai teloli ba a fiye samun malamai ba ko? Yace ina zaune a ciki, ana muna zaune, sai kawai na ji wani tela ya faɗo ta magana. Sai ce ni ko da ake cewa istisna'i za a iya yin sa wato munfasili ba muttasili ba, an gane ko? A ce wallahi sai na yi abu kaza, an gane? Sannan kaga abin ba zai yi sai ka ce insha Allah ko? Sai ce to sai tela nan ya ce inda haka zai yiwu, aiku annabi Ayyuba lokacin da matarsa ta yi abin da ta yi, ya ce wallahi sai ya yi mata bulala 100, an gane? To ai da kawai a wannan lokacin da ya ga tun daga abubuwa da aka ce a ɗauko tsintsiya, ko mu da labarin nan ko, ya ɗauko tsintsiya guda 100 a bige shi da ita. To da ba in ma ba ya haka ba, kawai ka ce to insha Allah man a wannan lokacin kaga magana dukan mata wuce baki ɗaya. Kaga inda wannan abin zai yiwu, ma'ana istisna'i munfasili, to ai da an bawa annabi Ayuba dama a wannan lokacin kawai ya ce insha Allah magana ta wuce. Ya ce wallahi suna da kita bulala 100 da aka kuma dukan bai yiwu ba, aka ga abubuwa sun kawai ce to ce insha Allah shikenan, masha Allah ci sa ban yi ba, ko ba ka ba, lam yasha Allah shi sa ban yi ba. To sai Ibn Arabi ce kai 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 kai, garin da ammawansu suke fitar da ilimai irin wannan, ai bai kamata mu fitar da garin ba. Sai to yanzu na samu gurin zama, sai za ka yi malaman ya je ta karatu a cikin su. To Allah ya sa mu dace. To saboda haka wannan shine maganar taqlidin ayan sahaba da aka yi magana ba a kabirin. Sai ce na'am, zancen haka yake, juzu li ghairi amin min fuqaha, ya halatta ga wanda amine shi daga cikin faqiyai muqallidina taqlid ghairi al-arba'a, ya taqlidin wasu hudau fil amal li nafsihi, a cikin aiki akan kansa, in alima nisbatahu, in ya san Jinginan wannan magana liman ya juzu taqlidahu, ga wanda ya halatta a yi taqlidinsa. Wa jama'a shuruɗahu indahu, sannan ya tara sharuɗansa a wajensa. Lakin sai dai bi sharɗin da sharɗi Allah ya taba ruksa, kada ya zama dan bin kawai ruksa ne. An gane ko? Da yanda ya samu sauƙi nan za shi. Bi an ya kuza min kulli mazhabin al-ahwana, shine ya ɗauko abu mafi sauƙi a kowace mazhaba. Bi ayi su tanhallu ribqat takalifi. Ai mun buga misalin wato wannan abun ko? Wato mun yi misalin a satin da ya wuce kan maganar ɗauko wannan abin daga wannan mazhaba talfiki ko? Mun ga kawo misali musamman na auren nan ko mutum ya aure ba abu ba sadaki ba wali ba shaidu, da dalilin su cewa ai wannan mazhaba haka, wannan mazhaba haka, wannan mazhaba haka, ko cewa wannan bai halatta ba a wajen duk malaman musulunci. Bi haisu tanhallu ribqat takalifi min unqi, ta yadda ma ai ribqa ta takalifi za ta warware daga wuyayensa. Wa illa idan ba haka ba lam yajuz bi halatta ba khilafan libn Abdussalam, saɓani ga malam dan Abdussalami a wato haisu adalaka jawaz tatabbu'iha, ta inda wato adalaka ya wawaita halaccin tatabbu'iha a iya bi ala wajahin amsa wata fuska la yasul ila al-inhilal al-mazkur, ba zai kai zuwa ga warwarewa wadda aka ambata a baya ba. To ina ga za mu tsaya nan insha Allah ko. Akwai maganar yau ne sabon shekarar ne ko gobe? Gobe ne ko? To Allah ya sa mu dace. Ba shakka ana son mutum ya jaddada tuba da istighfari saboda hadisin asarin Sayyidina Umar ko hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi tun gabanin ayi muku hisabi. Saboda haka yana da kyau, ya zama wajibi ga yan uwa mu jajirce, mutum ya yi tunanin irin abubuwan da ya yi ya kuma tuba zuwa ga Allah kan abubuwan da ya zama ya aiwatar a cikin wannan shekara. Muna fatan Allah ya yayi wato ya shafe kurakuranmu, ya karɓi hasananmu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A musifin da aka shiga a cikin wannan shekara da muke shirin bata baya, Allah kar ka maimaita mana su, Allah ka yaye mana su albarkacin manzon Allah. Babu shakka wayannan abubuwan da suka faru sun faru ne saboda bima kasabat aidina, aikin mu muka janyo, to kuma mun tuba ya Ubangiji. Allah ka yaye mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu lazimci istighfari. A wato akan sami wato malamai sukan yi iya istihadin su idan irin wannan lokacin ya zo, kai istighfari kamar 1000, an gane, sannan ka karanta kai salati ga annabi, istighfari 1000, salati ga annabi 1000, an fahimta? Sannan a ɗauko ko shekara tana da kwana nawa? 360 daidai? Na'am? To su malamanmu na hisabi, yabu malamu musu. To kaji malamu musu yana gyara ta Arabiya haka yake sanadu ce ko? 354. Ita kuma ita kuma ɗaya, ita ma ta mu ce fa, kama mu daina jifa. Yawa, ita kuma miladiyar, ita kuma sassau ce ko? Ya take ita kuma? 360 da 65 ko? Da 65. Wato ita wannan 365 takan shekara uku take yi. Idan shekara ta hudun ta zo, ita kuma sai zama sassau 366. An gane? Amma 365 take yi. Duk take wannan kewayen da ta zo ta samu wannan shekarar sabuwa, wannan shekarar guda ɗaya tsakiya, sai ta zama 366. To saboda haka mu kiyaye kuma walabisu fi kafin salasu mi'atin sinina wazdadu tis'a, kaga 309 ko? In ka ji malaman hisabi za su gaya ma 309 a lissafin sanadu ne. 300 da 300 da wato 300 daidai shine na hijiriya, 309 na miladiya. An fahimta? Shi sa akwai wata ƙa'ida ma jama'a ya kamata mu faɗe ta yanzu. Masu yin zakka ya zama wajibi su dinga riƙe watan musulunci suna zakka a cikinsa. Misali, ka ɗauki Ramadan ne ko a Shawwal ne, duk Shawwal za ka yi zakka. Saɓanin ka ce a ni Disamba nake yi ko Januwari nake yi. Idan a Disamba kake ko Januwari, to duk lokacin da aka samu shekara 10, an gane ko? Zai zama an samu shekara uku, ai wato in an samu shekara 100, an fahimta? Zai zama to an tauye shekara guda, shekara guda a cikin shekara 10. Ina fatan gani. Saboda in ka auna za ga wannan adadin kwanakin da suka saraya. Mu ɗauki misali dai ga salasu mi'atin sinina wa za su tsaya. 300, ma'ana duk lokacin da ka samu shekara 100 kana zakka, to in dai da watan Disamba kake amfani, to zai zama ka bar shekara 3 ba kai mata zakka ba. Ana bin ka zakkar shekara 3. An gane ko? Yawwa, saboda haka idan kuwa kana bin ba aikin kai dama a Ramadan kake, to ba ka da matsala. Allah ya samu dace. Saboda haka mu kiyaye wannan, mu istighfari, mu tuba zuwa ga Allah, kuma mu jaddada tuba, mu kuma roki Allah. Allah ya ba mu damar yin ibada karɓaɓɓiya a cikin wannan shekara mai zuwa. Yawwa, wayanda suka rasu Allah ya musu rahama, mu kuma da muka yi saura Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya karɓa kyawawan ayyukan mu, zaman mu Allah ya yafe mana halin da ƙasar mu take ciki na tsanani da tashin hankali da wannan kidnapping ɗin ko? Ni ran nan ina cikin wanka abin da yake sun ce to wai ni kidnapping babu shi a Qur'ani kuwa? Ba shi kuwa? Eh? Har ma ba wata aya da za a dan hango mana Malam Hamsu? Shi ne ai, ta Qur'ani dole sai an samu kidnapping a cikin sa. Assignment zuwa yaushe? To Allah ya kai mu gobe, ba matsala Allah. To shi kenan, Allah ya kai mu gobe. Eh, yana da kyau a samu.
Samu ba laifinsa ba ne, domin ya ce ba shi kaɗai.
A'a, to ai. Ai yana da kyau assignment din a samu shi. Ne da dama mun dai kwana biyu a ba da ake ko? To ga aikin sabo shekara za a karɓa, a tsoho shekara za a karɓa sabo shekara. Saboda kan Allah ya kai mu gobe, muna jira Allah ya samu dace. Allah kuma ya karɓi sa'ayin mu. Magabatan mu Allah ya musu rahama. Allah ya gafarta musu. Allah ya sa sun huta. Wannan ƴan uwa namu da suke a cikin matsi, wasu an kama su, wasu suna can suna sai da komai nasu don su je su biya fansa. To Allah ya kama na ɗauki albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya kama na tsaro a cikin ƙasar mu. Zaɓe mai zuwa Allah ya zaɓa mana wayanda suka fi alkhairi, kuma Allah ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya. Halin da muke ciki Allah ya yaye mana albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, assalamu alaikum. Eh, ai shine adadin wannan kwanukan. An gane? Ba muna kwana 365 ba? Ai, 354, to su za a ɗauka sai bayan an yi wannan istighfari 100, ai istighfari 100 za a fara. Salatin annabi 100, dama wannan miftahi ne, mabudi ne. An gane? To sannan kuma sai istighfarin na musamman na wayannan adadin kwanukan. An gane? Sai a karanta ya hayyu ya qayyumu, ita ma adadin wayannan kwanukan. Sannan kuma sai a roki Allah, sai a cika da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri. Allah.